الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزبر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta Juma'a 27 ga watan Dulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wacce ta daidai da 15 ga watan 5 na miladiya 2026. Cikin wannan tafsiri na Talazzudin, tafsiru Talazzudin, muna cikin Suratu Yusuf, cikin zaƙulo ma'anoni da darussa da ilimai da Alƙur'ani ya kawo, ilimi na zahiri da baɗini da abubuwa na gwalagwalan ma'anoni a cikinsa, saboda tsari ne na Allah. Mun karanci Suratu Yusuf, an yi summarizing ɗin darussan da ta ƙunsa a zama na farko da na biyu da kuma wannan da za a ɗora a kai. Duk masu bibiyan mu, idan mun zo kan nukuɗa, to za su ji ai an taɓa kaɗan a cikinta. To dama shi ne ma'anar taƙaitawar, a taƙaita abun. Annabi Yusuf alaihi salam, wannan ainihin darussa da wannan sura ta kawo, kamar yadda muka faɗa a farko, Allah Tabaraka wa ta'ala in yi niyyar zartar da abu, to ko da ana so ko ba a so, wannan abun sai ya zartu. Akwai ma'anar ɓoye wani sirri wanda lokacin bayyana shi bai yi ba a cikin Suratu Yusuf, kuma da maganar su ‘yan uwansa ɗin da suka ga soyayyar da matansa yake masa. Mun yi bayani a nan dangane da jagorori, iyaye ne ko jagorori ne na addini ko jagorori na mulki. A duk lokacin da a yi zamana soyayya ta yi kan wani, to yana da ƙalubale ƙwarai da gaske. Saboda haka su suka ga ya kamata a ce sun ɓadda Yusuf saboda soyayyar baban nan nasu ta dawo kansu. Kuma har suka ce idan har inda a Yusufun ya ɓata, daga ba sa zo sa zama mutanen kirki. Kuma suka zo gurin mahaifin nasu kamar yadda aka sani. To ala halin da sun je sun tattauna su jefa Annabi Yusuf a cikin rijiya kamar yadda karatu ya gabata, kuma suka ɗauko rigarsa. Shine inda za a tashi, aya ta 16 za a tashi. Aya ta ce waja'u abahum isha'an yabqun. Su waɗannan ainihin ƴan uwana Annabi Yusuf alaihi salam sun zo wa mahaifinsu da daddare, shine isha'an. In an ce isha'u, cikin dare, wato kamar lokacin da muke yin sallar isha. Shi asalin abincin da ake ci a lokacin sunansa asha'u da Larabci. Asha'u abincin dare, isha'u shi wannan lokaci din. Shi sa ake cewa sallar isha, wato sallar lokacin cin abincin dare kenan. To wannan ayar idan ka kalle ta da kyau, tunda harka ce ta ilimin duniya da lahira, sun zo wa babansu da yaushe? Isha'an, da daddare. Me yasa ba su zo da rana ba? Bai zo da hantsi ba, ido na ganin ido. Saboda duk wanda zai laifi ya ɓuya laifi, a cikin laifukan da ake yi, a cikin kashi 100 na laifuka, Kashi 75 da daddare ake aikata su. Shi ne dare makwantan mugu. Shi sa irin waɗannan fitilu da ake zawa da daddare, a sa fitilu a ko'ina, suna rage ɓarna, saboda dare akwai mafaka, akwai maɓoya. Kuma idan mutum ya zo da abin da yake ba gaskiya a cikinsa, da ka ga idonsa tsiri za ka iya kai wannan daga ganin idonsa. To amma sai suka zo da daddare, da daddare suka zo. Ya kamata wannan ayar a dube ta a sake dubawa. Da daddare suka zo saboda su zama ba a ga fuskar su ko ta gaskiya ce ko ba ta gaskiya ba ce. Annabawa ne fa, wani karatu Alƙur'ani yake koya mana. Kuma yadda kuna suna kuka, kuka ba hujjar gaskiya ba ce sam. Ƙur'ani ya nuna mana wannan. Wannan ayar ta gamsar da mu kuka ba hujjar gaskiya ba ce. To saboda haka suka zo suna kuka. To daman ya ba su ƙofa, idan ba a manta a darussan baya ba, ya ce yana jin tsoron shi ba na ke jin tsoro ba, kada su tafi da shi kura ta cinye shi. Ah, shi kenan sun samu ƙofa. Ƙalu ya abana, suka ce ya babanmu, a aya ta 17 kenan, inna zahabna, mu mun tafi, nastabiqu, muna tsere, shine musabaka, muna tsere a cikin daji wurin kiwon mu, wa tarakna Yusufa inda mata'ina, mun bar Annabi Yusufu, tunda annabi ne amma dai hikaya Qur'ani yake, mun bar Yusufu a gurin kayayyakinmu na jin daɗi. A fa sai aka kawo fa'ul fuja'iyya saboda larabci ne. Take inda kaga fa'ul ana nufin take. Fa akala dhi'bu, sai kuran nan wanda muka ce siyaki ne asali, kuma na wannan wasu mun waya sun yi browsing din zi'ibu, sai zai ga ba kurar da ce da ake ta faɗa kura, amma saboda ta yi shura a kura, kura kura ke cewa. Amma ko a yanzu ka rubuta azzir, in kai googling ɗin abin ko kuma kai gani ko YouTube ne ka rubuta azzir da alif da lamun da ra'un da hamza da ba'un, azzir, to abin da za ta fito maka za ga siyaki ne ba kura ba. Kura da larabci wadda ake muke gani ake wasa da ita sunanta abbaba'u ko baba'u. Abbaba'u idan ta'arifi za ka rubuta da alif da lamun da badun da ba'un da ainu, shine za ta baka kurar da kake gani. Amma wannan azibu sunan siyaki da Hausa, amma ba wani abun damuwa ba ne. Ala ayyi halin dai maganar tarihi ake so a gano. Annabi Yaqubu ya ba da ƙofa. Mun faɗi wannan darasin, kada ka baiwa kanka ƙofar inda za a karya ka, a gano ma kana jin tsoron kaza, to za a iya karya ka ta gurin da kake jin tsoron kaza. Ga ƙaramin misali, ko wasan yara a yarinta, idan aka sa yaro tono na tsokana, in dai yana son tsokanar ta ɓata, don haka karen kai faɗa, kai ya kuka, kada ya damu, a yi tsokanar ya tona kwata-kwata ma daɗin ta yake ji, to sai ce masa ta ɓata. Amma da an gano wannan abin ne yake ɓata masa rai, to ta ciki za a shigo wannan abin. To haka su ƙofar da ya bayar, Hausawa suna kiran wannan abin gayyatau. Ka gayyato wa kanka wani abu da kanka. Zazzaɓi ya same ka, shikenan zazzaɓi ne, a nemi magani, a tafi wurin likita ko a nemi magani. A ai mayu ne, a ai jifansa aka yi, shikenan ka jefe kanka, kai ka jefi kanka da kanka. Larura ce, zazzaɓi ne ko kaza ko typhoid ɗin, sai ya sa wani ke surutu. Kaga ai ana yin surutu, ai tun da ya kaza wani ai jiran ai aljani ne, ba wani aljan. Kai ka ga yato kanka aljan, kai ga yato kanka mayu, kai ga yato kanka kaza kaza. Ka ɗaya wannan abin, tawakkaltu ala Allah, amma ba hana kai magani ba. Wannan abin gayyatai ne, ina fata kuna fahimta. To saboda haka tunda sun shiga ta cikin ƙofar da ke kura ke jin tsoro, shi annabi Yaqubu baban Annabi Yusuf, to tun da yake jin tsoro, babu da abin da za su zo su fake, babu da abin da za su zo su fake idan ba ainihin kurar ba. Saboda shi za kawai nan Qur'ani sai ya ce Suka ce fa akalahu dhi'b, sai kura ta cinye shi. A'a, ka ji wani karatu na Alqur'ani. Sai suka ce kuma wa ma anta bi mu'minin lana. A yo, ai mun san ba ma za ka yi da mu ba, walau kunna sadiqina, ko da da gaske muke. A'a, to babu rami ne ya kama gana ba rami. Ka ji fa sun ce babansu ba zai yarda da su ba ko da ma gaskiya suka yi. To ashe ma ba gaskiyar ba ce kenan, ballantana ma ba gaskiyar ba ce. Kaga sai suka faɗa da kansu. Wato shikenan, duk waɗanda suke neman laifuka, tattaunawa za a yi da mutum ana tuhumarsa a laifuka, a cikin hirarsa idan an samu ƙwararrun masu bincike, CID ne, wane ne, masu bincike, masu ilimin sanin firicin mutum, sai ka iya kamo shi. Duk ƙoƙarin nuna shi yana da gaskiya, akwai walau na sha'u la'arai na kahun fala arabtahum bisi wala ta'rifannahu fi lahnil qawli. Manzon Allah, Allah ya koya masa wannan, ya ce zaka iya gane munafukai ma ta cikin maganganu. To zaka iya gane mai laifi ta cikin magana. Mutum ne zai yi laifi, sai ya ce ai an yi laifi ko an sace kaza, wai sai ka ji ya ce a yi ƙulla ciki. In ka san yarinta, wasan yarinta, ai akwai wanda zai ce ai yanzu abin nan da aka sace a yi yasin, a yi ƙulla ciki, shi bai satar. To Ƙur'ani ya kawo irin wannan dabaru, dama shi ne da shi. Mun faɗa a cikin karatun ƙasa, a cikin ilimi na psychology na ɗan adam, Ƙur'ani ne ya tashi. Duk lokacin da ka zo bakin kasuwa ko taron jama'a ake yi, wanda ya san halayyar ɗan adam, sai wani ya a gefe yana cewa a kula da aljihu, jama'a ku kula da aljihunku. To masani zai kama wannan mutumin, sai kola ta ce, to me na yi ni da ne nasiha na ce a kula da aljihu kuma a kama ni? Wanda ya kama shi sai ce kai ɓarawo, ya daga nasiha ka ce min ɓarawo? A'a, kana da wasu ƴan uwa ne da suke turmuƙuƙun neman aljihun mutane, su ɗauki waya ko su ɗau kuɗi. To idan an rasa inda kuɗin mutum yake, da zarar na gefe ya ce ku kula da aljihu, shi ne ya faɗi wannan abin, to ƴan uwansa, ƴan koransa, ƴan uwansa za su ga hannun ɗan adam, hannun mutum ina ya fara taɓawa. Tun da an ce kula da aljihunka, ba za ka taɓa aljihun da santarantan yake ba. Ƙwaƙwalwarka za ta tafi gurin inda kake da ajiyar mai tafi, kuma ɗaya ɓarawan sai ya ga inda ka sa hannunka. To sai a kama wancan mai nasiha, sai a kama mai nasihar da yake a kula da aljihu, yana haska wa ɗan uwansa ne, kai za ka yi wajen hannunka inda ka aje, ai ba za ka nemi inda ba komai. Ana ga fata kun gane. To Qur'ani duk ya zo da irin waɗannan abubuwan na ɗan adam. To saboda haka anan sai suka ce su ba za a yarda da su ba ma, ko da da gaskiya. Karatun yana zuwa haka. Na ba ku wata kisa shekarun baya, wani mutum yana kiwon saniyarsa, saniyar ba ta da lafiya, yana hura mata irin hayaki ɗin nan saboda ƙuda sun dame ta. To a ƙofar gida yake da saniyar. Ran nan dai da ya shigo da mutane, sai shiga da saniyar cikin gida. Wani mutum yana wucewa, "Malam, ina saniya, ina saniya?" Yace, "Saniya ta yi abin da kake so." Sai ce, "Ta mutu." Kaga shi da kaga ashe an jefa shi a rijiya, shi yanzu ashe dama so yake ta mutu. To irin waɗannan bagarawar duka tana cikin wannan littafi namu, ma faratna fil kitabi min shay'in. To saboda haka ga wata nukuda ta gaba a aya ta 18, ita kuma haƙiƙa da shari'a ce a ciki, zahiri da baɗini ne a ciki, an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi ne a cikin ta. A waja'u ala qamisihi bi damin kabidin.
Sun zo da jinin da yake ba na gaskiya ba a jikin rigar Annabi Yusufu, kamisihi. Rigar nan da aka kawo ta Annabi Yusufu, wato mazaharin kaddara ne a jikinta. Allah Tabaraka wa Ta'ala yanda ya raka ɗan adam, sunna ce ta Allah kuma sunna ce ta rayuwa. In ka ga baki za ka ga fari, in ka ga fari za ka ga baki. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Hadisi ya ce an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Bahaushe ya ce ka duniya kasuwar wakafawa ce, wata rana ta yanka mai maiko, wata rana ta yanka kandas, ta yanka kanjaman miya. Yanzu ko wannan rigar da aka kawo wa Annabi Yaqubu, farko dai rai ta ɓata masa domin an ce kura ta cinye ɗansa. To kuma a rigar a can ƙarshe da Annabi Yusuf ya zama mai mulki, shugaba, ministan gona, mai ba da abinci a duniya, da suka gano ɗan uwansu ne Annabi Yusuf, sai ya ce iza hauri kamisi haza. Wannan riga dai da ta ɓata rai, ko da dai ba waccan ce waccan ba, amma da sunan riga aka fara ɓata ran Annabi Yaqubu cewa kura ta cinye ɗansa. To kuma ganin Annabi Yusuf kuma da aka yi, sai ya ce da yan uwansa, ku tafi da riga ku jefa wa babana, duk da ya tsufa ya makance, kukan ƙauna ta yi asa baya gani, fartar da basira. In an jefa masa wannan riga zai dawo yanzu yanzu. Kaga farkon damuwa riga, farkon yayewar damuwa, ƙarshen yayewar damuwa riga. Wannan dai riga kuma rigar har sau uku Allah ya magana kamisu kamisu, ba ma sau uku ba, amma kabiyar sai sau uku. Rigar farko ta bakantawa mahaifin Annabi Yusuf rai saboda an ce kura ta cinye ɗansa, an zo da jini wanda yake na saɓanin gaskiya. Ƙarshe da Allah ya yaye imtihani, sai aka faranta masa rai kuma da riga. Amma a nan ka manta da rigar Zulaika, wannan mata wadda Annabi Yusuf ya taso a gidanta, da ta rurrufe ƙofa, gallaqatil abwab wa qalat hayta lak ko hitalak a wata qira'a. Rigar da mai shaida wa shaida shahidin ɗin nan, kun tuna da mai shaida ya ce ku duba rigarsa, in daga gaba ne Annabi Yusuf ne ya neme ta, in daga baya ne ita ta neme shi, guduwa yayi. Da aka duba rigar sai aka ga daga gaba ta yage. Kaga rigar ta fito a gurare da yawa. Riga ta farko bakin ciki ga mahaifinsa, amma da ƙarshe riga ta zama bishara kuma ta ƙarshe. A tsakiya kuma rigar a nan Annabi Yusuf ya kuɓuta da riga da riga. To wannan ta farko kenan. A taƙaice saƙon, abin da saƙon ke shiga, zai iya yiwuwa da abin da aka ɓata ma rai, in dai ka yi haƙuri, in dai ka yi haƙuri, abin da ya zo da siffar ya zo ya ɓata ma rai, ya ɓata ma rai, daga ƙarshe zai ga shi kuma wannan abin sai ya zo shi ne ma yake faranta ma rai ɗin, ko kuma abin da ya fara faranta ma rai, wanda wannan nadiri ne a cikin sunnar Allah, nadiri ne a cikin sunnar Allah. Abin da muke kira nadiri, don da yawa sai gama karatu ne ta ba ne kaza, jifa jifa ne. Allah yanda yake wa bayinsa galibi ya fi ɗanɗana musu kogin ɗaci, kogin ɗaci, kogin ɗaci, kogin wahala. A ƙarshe sai su rayu a cikin kogin zaƙi, kogin daɗi. Haka ta fi yawa a cikin sunnar bayin Allah a Allah. An fahimta ko? To shi yasa rayuwar duniyar nan ba ta da wani abu na dindindin wanda baya canji. Allah yakan canzawa masoyi na ƙarshe, yanzu sai fuska ta canja, wanda kake ganin ba masoyin ba ne shi kuma abu canja. Kama tambayi yan siyasa, wannan za su ma wa'azi. Ka je ka tambayi yan siyasa kawai. Yanzu na wanda ake gaba da shi, ake adawa da shi, sai ga an haɗe. Wanda da ake da aka haɗe tun da taya, sai ta fashi. To nawa an mun ga fashin, akwai fashi, sai a cire tayar daban, tip ɗin daban. To sunnar rayuwa ce, ba wani abun mamaki ba ne, dama haka abin yake, ba wai a siyasa kaɗai ba, a komai. Saboda haka Annabi Yakubu ya ce kai, Bal sawwalan lakum anfusukum amran. Gaskiyar magana, ku zo da riga. Akwai wata kissa da muka karanta, zai iya yiwa ta Isra'iliyat, amma da suka zo da rigar, rigar ba yaga, ba ya kushin kurar, ba inda kurar ta figa da haƙori ko da farce, babu kyakkyacewa, babu kyakkyacewa. In ce sai Annabi Yaquba sai ya ɗage riga ya ganta sulun, ya ganta ba kai, gaskiya kuran nan da tausayi take kura. Ita irin wannan kura mai tausayi ta kama macen ta cire rigar a hankali. Kai dai a yanda ko mage ce za ta kama tsera da Allah ta lami lafiya take kama shi. To ga riga sun yi, sai kai, amma kuran na akwai mamaki, kuran nan ta daban ce. To dama kuma sun kamo wata kurar ta daban. Allah ya saka wannan Shehu Abba Aji, wani malami ne a Maiduguri, yana yin wa'azi a gidan gwamnati a Government House na Maiduguri. Duk azumi shi yake yin tafsiri da yamma. Muna yan dagwai-dagwai can muke zuwa, sannan muna Borno, eh, can ake yi. Ya sai yake cewa sai aka kamo wata, sai kamo wata kura, kuma kurar sai ta magana ta gaya wa Annabi Yaƙubu cewa kai, ni ban ci ɗanka ba. To amma da man dai Qur'ani yanzu a nan cewa ya bal sawwalan lakum anfusukum amran, bari dai kai, ni ban yarda da magana kura ta cinye min ɗana ba, zuciyar ku ce ta siffanta muku, ta riya muku wani abu. To ina ne cin nasara a rayuwa? Sai ke fasabarun jamilun. Ni yanzu abin da ya rage min in yi haƙuri. To ɗan uwana, ƴar uwata, kana ji, duk wani abin da ya zo ya kike kaka, babban abin da zaka ɗauka haƙuri. Dan tun da ka ji Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ya ce inna ma, in Balarabe ya ce ma inna ma, ba daɗi ba ƙari, yanda abin yake haka yake. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum, kaɗai dai ana cikawa masu haƙuri ladan su ne bighairi hisab, ba au, ba a sa sikeli, ba na gaugaji, ba ce ba nauyin ka, a'a, bighairi hisabin. To akwai abin da Allah ya ajiye a ƙarƙashin ƙasa, tun da kaji ya ce mai sa haƙuri ana saka musu ba awo. To shi ma Annabi Yaqubu a nan sai ce fasabrun jamilun, haƙuri dai shine mafi kyawu. Na ɗauki haƙuri, haƙurin nan wanda shine zai zama mai kyau. Wallahu almusta'anu ala ma tasifuna. Allah shine wanda ake neman taimakonsa dangane da abin da kuke faɗa da bakin kuɗin nan. To shi kenan, Ƙur'ani sai ya ce waje arsayaratun, sai ga matafiya sun zo, fa arsalu waridahum, suka aika ɗan aikensu mai ɗebo musu ruwa, fa adala dalwa, sai ya jefa gugansa, ya sa gugansa a cikin rijiyar, gugan ya je ƙasa inda zai ɗebo ruwa. Annabi Yusuf yana ciki, kuma daman Alƙur'ani ya ce Allah ya gaya Annabi Yusuf, ka yi haƙuri, waɗannan ‘yan uwan naka abin da suka yi ma za ka musu bayani a lokacin ma da kai su ba san ko zuwa ba, amma kai ka san su. Kuma a cikin takaitaccen abin da muka kawo a sati 2 da suka gabata duka an jima inda suka je yake cewa kun tuna abin da kuka yi da kuka yi da kuka yi da ke ne Yusuf? Ya ce ni ne Yusuf, wannan ɗan uwan. To saboda haka mai ɗibo ruwa ya sa guga a ciki, Annabi Yusuf ya riƙe. Saboda haka ya ji nauyi. An ce ya tambaya wa mutum ko ba mutum bai ce mutum. To ya dawo da ƙarfi, sai ga kyakkyawan mutum, kyau na gaske ba Annabi Yusuf ya samu. Wanda zai wuce kyansa shine wanda ya fi rana balle wata, bare wata bare taurarin gabas. Eh, huwa shamsu illa annahu amma nuruhu, huwa al-ghayth illa annahu ad-dahra kallasa لأن جمالا في الوجود بأسره إذا ذهب المحبوب في الحين ينكتم. Saboda haka Annabi Yusuf wannan yana fito da shi, yana ganin sai ce ya bushra hadha gulam, alhamdulillah, kai yan uwana ku zo, babban farin ciki na ga wani yaro kyakkyawa. Wa sarruhu bida'an, sai suka fansar da shi, A kuɗi kaɗan, ni a kuɗi kaɗan, eh, kuɗi kaɗan. Wallahu alim bima ya'malun, Allah ya san abin da suke aikatawa. Wa sharau bi thamanin bakasin, su ɗan fataucin wato suka saye shi da wasu ɗan kaɗan ɗin farashi. Eh, su ‘yan uwan annabi sun sai wa asarruhu, sun mai da shi fursunan yaƙi, ya zama kamar kayan arabu da shi a huta, shine biba'a, wato kayan arabu da shi a huta. Su kuma waɗannan sun saye shi da ‘yan kuɗi kaɗan, farashin ba yawa. Haka sai Annabi Yusuf. Ashe a nan ɗan adam yakan iya zama a farkon lamarinsa shi ba kowa ba ne, shi ba komai ba ne, ba shi da kowa, ba shi da komai, bai aje komai ba ne, ba kowa komai ba. Amma dai sirrin yana nan na Ubangiji. Wato darahima wasu ‘yan kwabbai ne, ‘yan dirhamai, madudat, maduda, ko ya ce madudatin ko maduda, ‘yan lissafi ba yawa. Wa kanu fihi min az-zahidina, su sun kai kuma sun kagara da rabu da shi. Eh, ko suna tsoron su ci kuɗin sa, kai su ce bawa ne, kuma sun san ɗa ne. Wa qala allazi ishtarahu, wanda ya saye Annabi Yusuf min Misra limra'ati, shi wanda ya sayi Annabi Yusuf a Misra, Misra da ta Egypt ɗin da ake faɗa, sai ya gaya wa matarsa: "Akrimi mahawahu, wannan yaron ki girmama masaukinsa, akrimi masawahu, ki girmama makomarsa, ki kula da shi, mu mai da shi ɗa mai daraja. Eh, asa an yanfa'ana, zai kusa ya amfane mu. Eh, aw nattakhidahu waladan, ko ma mu riƙe shi." Kaga shi mai gidan ne ya gaya wa matar, amma shi kuwa Annabi Musa matar ce ta gaya wa mijin. Fahimtum? Yawa, mu riƙe shi ɗa. Wa kazalika makkanna li Yusufa fil ard, haka muka tabbatar wa Annabi Yusuf a rayuwar duniyan nan, a wannan gari na Misra. A makkanna li Yusuf, muka tabbatar wa Annabi Yusuf, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, fil ardi wa linu'allimahu. Amma matsayin da za mu bashi, so muke mu bashi ilimi, mu sanar da shi, domin daraja inda ilimi ta fi kyau, ɗaukaka ta duniya ko ta lahira da ilimi ta fi kyau. Saboda haka don mu sanar da shi min ta'awil al-ahadisi, fassarar maganganu, har da fassarar mafarkai, wanda a dalilin fassarar mafarki ma zai fito daga prison ɗin da ya shiga. Wallahu ghalibun ala amri, wallahu ghalibun ala amri, Allah mai rinjaye ne akan al'amarinsa, walakin na aksarar nasi la ya'lamun, sai dai yawan mutane bai san haka ba. A cikin sunayen Allah 99 babu galibu. Akwai sunayen Allah suna nan a cikin Qur'ani, ba su zo a cikin guda 99 da aka sani ba. Al-galibu sunan Allah ne, tunda ya ce wallahu galibu, ai yanzu yayi labari ne. Wallahu galibun, kaman gafurun rahimun da ke ta wallahu gafurur rahim, ya ta gafuru, akwai arrahimu, amma ce wallahu ghalibun. In ka buga galibu za ta baka galibu, za ta baka galibu. Eh, to haka za a wuce gurin galibu. Eh, walakin akasarun nasu la ya'lamun. Walamma balaga ashuddahu, yayin da Annabi Yusuf ya kai matsayin ƙarfinsa, atainahu hukman, sai muka ba shi annabta, wa ilman, da ilimi, wa kadhalika najzil muhsinin, haka muke sakawa masu kyautatawa. To sai aka yaya? Qur'ani sai yake: warawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsihi. Wannan mata ta wannan da ya sai Annabi Yusuf, wannan mai gida, sai ta yi soyayya gare shi, sai ta yi soyayya wanda yake ɗakinta, ba shi ya neme ta ba, an nafsihi. Wa ghallaqat al abwaba, ta kukkulle ƙofofi, ta kulle ƙofa, ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta yadda dai tabo gashi gata. Wa kala, ta ce, "Haitalak, I like you, I love you, na mutu a kanka." Yusuf kenan. Qala ma'azallah, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Manzo Allah ya ce akwai waɗanda za su shiga aljanna, su shiga inuwar al'arshi a ranar kiyama, ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah wadda Allah ya ta al'arshi. A ciki akwai wanda mace kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa, tsaleliya, zuƙiƙiya, kuma baya jin tsoro, ba matar soja ba ce wadda sojan ya kusan dawowa daga gurin aiki. Ka ga irin wani ce ya ce a tsoron Allah, ce a ko dai tsoron soja kake? A'a, wannan ba tsoron soja yake ba, tsoron Allah yake. In ya ji tsoron Allah kuma baya tsammanin wai in an yi lalata za ta tashi. Sai ji tsoron Allah dan Allah, to yana inuwar Allah. Annabi Yusuf ya yi haka, sai ya ce ma'azallah, a'udhu billah, innahu rabbi, wannan mijinki ubangidana ne. Rabbi ba fa Allah ba. Ya kamata masu fasarar su kula da nan ko. Ma'azallah, Allah ya tsare ni, innahu, ba fa Allah ba, shi ubangidana mijinki, rabbi ubangidana ne, ya taimaka min, a hasar masara, ya kyautata makomata. A nan duk mutumin da ya taimake ka, yana da kyau ka kiyaye masa amanarsa a iyalansa, a dukiyarsa. Innahu la yuflihu zalimun, yanda lamari yake, azzalimai ba sa rabauta. Aya ta 24, wa laqad hammat bi, haƙiƙa ta himmantu da Annabi Yusuf, wa hamma biha, shi kuma ya niyyar maki hannunta, ya niyyar an gaje ta, amma dai nassi shi ma ya himmantu da ita. Shi ne abin da nassi ya nuna. Amma malamai masu ladabi a janabin annabawa sun koya mana yaya za a faɗi wannan kalmar. Laula an ra'a burhana rabbi, ba dan ya ga wato hujjar ubangijinsa ba, ya ji tsoron Allah. An ce rubutu ya dinga gani, ka ji tsoron Allah Yusufu, kada a shafe ka daga cikin diwanin annabawa. Abinda ake kira diwani fa file, diwani, abinda ake kira diwani da larabci file. Yawa zawa, to kada a shafe ka daga cikin diwanin annabawa. To ya ga burhani. Kazalika linasrifa anhu su'a, mun yi haka ne saboda mai tunkuɗe wannan mummunan manufa daga Annabi Yusuf, wal fahsha, da barna. Innahu min ibadina al-mukhlasin, shi Annabi Yusuf yana daga cikin bayan al-mukhlasina, wanda mu muka tsarkake su. Ka san Qur'ani yana cewa mukhlisuna, yana cewa mukhlasina. Mukhlasina wanda aka tsarkake su, mukhlisina wanda suke ta aikin kirki su tsarkake kansu. Duk da akwai satin Qur'ani, in an baka zaɓi, an baka zaɓi ka tika a cikin Qur'ani, a ce kana so ka zama daga mukhlasina ko kuma kana so daga cikin mukhlisina. Kai mukhlisina kake so ka, akwai shi a cikin Qur'ani, akwai mukhlisina, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina. Kaga suratul Bayyina ta kawo wannan. Nan kuma ya ce innahu min ibadina mukhlasina. Don an baka zabi, ka zama ka zaɓi mukhlasina, wanda Allah ne ya tsarkake su, ba su suka yi aikin kirki a cikin aikin kirki aka samu tsarkin su. To Annabi Yusuf yana daga cikin bayi waɗanda suke ababen tsarkakewa. Wasu baƙal babu, suka ruga a guje suka nufi ƙofa. Wa qaddar qamisahu, sai wannan mata ta keta rigar Annabi Yusuf min duburin, ta baya. Suna zuwa gate ɗin ƙarshe, wa alfa'a sayyidaha, kaji kaman ya sayyidaha, kaman ya shugabanta. A'a, wa alfaya, suka gamu da sayyidaha, mafa'ulun bihi ne shi sayyidaha anan, mafa'ulun bihi ne, mansubi ne bil fatahata az-zahira. Shine wa alfaya, sun gamu da sayyidaha, mijin nata, mijin nata. An gane ko?
Yanzu a nan sai aka kamar sayyida ha ya sayyida ha ko a'a, ba ya nida'iyya ba ce. Idan an samu munada muqafin a ce ya Abdallah, ya Abdallah, ya gulam al-amiri, ba wannan ba ne. Wannan sun gamu da mijinta ladal babi, nan ga ƙofa. Yau abinka na mata, ita fa ta neme shi, ta biyo shi a guje, ta yaga masa riga, amma saboda irin dabarun mata, ƙalat, sai ta tabarmar kunya, ba annabi ya bace ita yi ko yawa, sai ta maza ta juya abin ta waske. Maimakon ta yi tiris ta ji kunya, sai ta ce a'a, ma jaza'u man arada bi ahlika su'an. Kai mai gida, wannan yaron ashe maciyin amana ne. Me sakamakon wanda ya zo ya nemi lalata da iyalanka? Kaji har ta juya abu, har ta juya ta ce illa an yi sujana. Yanzu da koma mai za a sai dai tafi kurkuku, ya tafi kurkuku. Illa an yi sujana, sai dai ya tafi kurkuku, au azabun alimun, ko kuma dai a yi masa hukunci, amma dai kada kashe shi. Tana so, tana so, tana so. Malamai aka suka ce domin da ɓata mata rai yayi, sai ta ce a kashe shi, amma ashe tana son sa. Ƙala, ta Annabi Yusuf ya ce, ya mai gida, an bani dama in yi magana? Mai gida ya ce yi magana mana Yusuf. Sai ta iya rawadatni an nafsi, ita ta so ni, ita ta sha'awata, ba ni ne sha'awarta ba. To shi kenan, wa shahida shahidun min ahliha, akwai wani yaro an ce a gidan, sai ya ba da shaida, sai ya ce mai gida, bari ba da wata ka'ida, a duba rigar Yusuf, in kana qamisuhu qudda min qubli, idan rigar Yusuf qudda, an yaga ta, mabani ilmi majhul ne wannan, shine qudda. Ka san gardi, gardi akwai hikima na gardi, akwai hikima. In ka ya ce ƙudda a tsangaya, ba ko abin da yake ne ƙudda. To dai a nan da Hausa ƙudda an yaga, idan an yaga ta min duburin, daga baya, fakalabat, ƙarya take yi, ba shi ya afka mata ba. Wa huwa min as-sadiqina, shi yana cikin masu gaskiya. An gane ko? Yace in kana kamisu qudda min qubuli ne hako, idan daga gaba aka yaga rigar, fa sadaqat, to da yi gaskiya. Wa huwa min al-kazibina, yana daga cikin waɗanda sun kauce wa hanya. Wa in kana qamisuhu, idan kuma an duba rigar Annabi Yusufa, qudda min duburin, daga baya ne, fa kazabat, wacce ta yi ƙarya. Huwa min as-sadiqina, Annabi Yusuf yana daga cikin masu gaskiya. Duk da magana ƙarshe ba gaskiya. Falamma ra'a kamisahu, lokacin da kaga kamisu, kamisu, kamisu har sau uku ana, yayin da shi mai gidan ya gani rigar Annabi Yusufu qudda min duburin, ta baya aka yaga ta, qala, mai gidanta kuma uban gidan Annabi Yusufu sai ce innahu min kaidi kunna, wannan yana daga cikin tanadin ku mata. Kuna da matsala, ku yi duka ku fara kuka, ba ku da gaskiya ku yi kuka, kuna da gaskiya ku yi kuka, a ciyar da ku, a shayar da ku shekara da shekaru, rana ɗaya ku ce ba abin da kuka taɓa gani na alheri. Halin su ne fa, in ba su ba gida, in sun yawa gida yayi gyara ko ka san sai a hankali. Saboda haka inna kai da kunna azimu, dabarunku suna da yawa. Shi sa a gurin shi nassin Qur'ani sai ya ce wasariqu wasariqatu, inda an ga gurin sata da 419, sata da 419 da jarumta da wasa, ce namiji ne a gaba. Amma in dai a gurin wannan aiki ne na lalata, to kashi 90% sai da yardar su su mata. Shi sa Allah ya ce azzaniyatu wazzani, nan da ita aka yi mubtada, ita aka fara kawowa. Saboda haka kai da kunna azimi. Ubangidan Annabi Yusuf sai ya ce Yusuf, ya Yusuf, Ba ya ɗin takadiri ne. Yusuf a'rid an haza, ayi haƙuri Yusufu. Wastaghfiri li dhanbiki, ke ki je ki istighfari, wannan abin da kika bai kyauta ba, girman ki ya faɗi. Wastaghfiri li dhanbiki, ki nemi gafarar Ubangiji ga zunubanki, innaki kunti min al-khati'ina, domin kin kasance daga cikin masu kuskure. A'a, labari kamar ya ɓuya, ta yi nadama a cikin gida, to labari ya fito waje, sai mata suka ɗauka, kai ai bata kyauta ba, kai ai bata kyauta ba, kai wannan ai abun kunya ne. Yaron da ya taso a gaban ki shekara da shekaru, amma saboda girma ya faɗi, amma ki zo kina neman wannan yaro. Wa qala niswatun fil Madinati imra'atul aziz tarawidu fataha an nafsi. Mata a cikin Madina ta Misar, ba Madina fata ya sariba ba, suna cewa imra'atul aziz, ke kin ji wai matar sarkin gari, turawidu fataha, wai tana sha'awar ɗan ƙaramin yaron da ya tashi a gidanta, an nafsi, ba shi ya neme ta ba, duk hankalinta ya ɗauke, ya ta tafi a kansa. Kadi shaga fa ha hubba, soyayya ta lulluɓe ta. Nan ma inda da ne sai a ce ka haɗa kaza da kaza da kaza, in ka haɗa maganin farin jinin yan mata. Malam nemi kuɗi yanzu. Eh, shi ne kada shagafa hubba a yanzu. In dai sun ganka da yan canji da yan daloli da yan motoci, kai da shagafa hubba. Yawa, mai na iya maka yawa, yanzu kuɗi za ka nema. Eh, kada ku dafa hubba, inna naraha fi dalalin mubin. Mata suka ce kai, wannan mata muna ganin ta ta ɓace a soyayya, ta mutu akan soyayyar Yusuf. A'a, kalan ma sami adbi makarihinna, da ta ji mugun tanadin su, makarin suna ta yi da ita, sun za ta a waƙa. Ta ce to ku ba ku kusa ya lumuna ni jahalan wa aikantu annaman tajarra'a min ishare ma zubtuhu sabba. Duk wanda kaga ana yin wani abu, shi bai gane abun ba, yana ta aibata mutane, da ya shiga cikin abu sai ga shi ma ya rikici. Ni za an ga mutum ya narke akan wani abu, kare wai me ka gani ne? A'a, shi ya san abin da ya gani. Yau kai ma in Allah ya jarrabe ka da gano wannan abu, eh, in Allah ya jarrabe ka gane ka da gano wannan abu na bauta a wannan abun, dole ka bauta a wannan abu. Wannan abun kuma rayuwar duniya ce, komai akwai. Wani ɗan bal ne, wani masoyin ɗan bal ne, wani zai ce ka zai ga me yake, wai me ake ji ne? A'a, kai din da ba a sa ka jin ba, ka shagalta da abin da kake jin. Yawa, an gane ko? Yawa, duk abin da Allah ya jarrabi bawa da shi, kar ka aibata shi, ko da na sharrin ne. Kai in sharri ne, ka nema masa zaman lafiya da waraka, amma in ka aibata shi, Allah zai jarrabe ka da wannan abun. Allah zai jarrabe ka. Bari mu tuna muku malam mai wa'azi na turmi, mu tuna muku shi. Riga ya je, riga ta Fulani, ya je ya samu sarkin riga, ya ta wa'azi, duk wanda ya haɗa azahar da la'asar da magarba da isha bai ba, ya yi saƙo, zai shiga wuta, ya saɓa wa Allah. Dukiyar shanu ko wata dukiya ka ta sa ka ki sallah a kan lokaci, har ka haɗa sallah biyu haramun ne, ballantana ka haɗa sallah uku. Ran da malam ya gama wa'azi, sarki riga ya ɗauko ɗan maraƙi sai ba malam Allah koran ladan wa'azi. Daga sallah asuba malam ya koro ɗan saniya, ana tafiya da ɗan saniya har wajen ƙarfe 1:30. Malam ya tsaya dai alwala ke in ya sallah, ɗan saniya ya tuɓuce. Ai ko alwala ba ta yi ba. Malam fa yana bin ɗan saniya, ya bin nan, ya bin nan, ya bin nan, ya bin nan. Ɗan saniya ya halarta algafar ta malam. Kai, ɗan saniya bai zai riga ba sai cikin dare tale tale, isha tuni da wuce. Shi ko malam ya tsaya ya sallah, ɗan saniya ya ɓata. Bai sallah ba har guda huɗu. Sai da ya zo cikin dare da sarki riga ya sai malam ya ce saniya, ɗan saniya nan da ya dawo ga suna cikin wansa. Ya ce ai cike da rana ya saka ce malam ina ce dai kayi azahar. Ya ce ina fa la'asar fa? Ya ce ban. Ya ce kai ka ga har isha ban bai ce to ashe ka ga garan mu ma kai ƙwaya ɗaya ne da kai kuma.
Dan fillo yana da gaskiya. Kaga shi malam ƙwaya ɗaya ne da shi ya hana shi azahar da la'asar da magariba da isha. Shi za wani ya mutane masu kan dandin siyasa wai ya ga ba azahar da la'asar ba ce Allah ya raba mu da aikin da za a zo haɗa su. A'a, in ka shiga cikin wannan ɗarin sai san da aka yi sallah, sai dai in gangar abin ba ta kaɗa sai wanda aka yi sallah. To kaga ashe kanka ga ka daina raina mutum ko wani na gono ko ka kai ne da ba jarrabe ka ba ka tafi a haka kawai. To abin da wannan mata ta yi kenan, suna ta aibata ta wai ta so Yusufu, ai girma ya faɗi, ta ce ta zan rama. Da ta ji wannan tanadi, arsalar ilaihinna, sai ta tura katin gayyata cikin matan ministoci da gwamnoni. Ta yi shiri wa ata lahunna muttaka'an, ta tanadar musu da gurin zama, shimfiɗu na alfarma. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikinan, aka bai wa kowace mace babba mai daraja wuka, za a feraye tuffa ce, na'am, ko lemo ne, ko ma dai mai, ga wuka, kuma za a yi shiri za a fito da Annabi Yusuf. Lokacin da ta ba su wuka da abin yanka, wa qala tukhruj alaihinna, sai ta ce ku fito da shi, shi Annabi Yusuf ɗin ya wuce ta gaban waɗannan mataye. Falan mara ainihu, yayin da suka gan shi, akabarnahu, suka girmama shi, wa qatta'na aydiyahunna, suka daddatse hannayensu. Wane mutum? Ashe ta Zalika ma ta yi duriya, ba ta daɗe hannunta ba. Suka daddatse hannayensu, wa ƙulna, kuma suka ce hasha lillah, subhanallah, subhanallah, inna littajibi ta kenan, ma haza basharan, wannan saurayin ba mutum ba ne, in haza, wannan in ma halittar Allah ne, illa malakun karimu, sai dai mala'ika, mala'ika ma ba na baya baya ba, mala'ika na gaba. Kaga hankalin ya kwanta. Sai qalat, sai wannan mata sai ta ce da su, ita mata da ta rikici akan Yusuf fa, ta ce to na rama ɗaya da ɗaya. Fa zalikunna alladhi lumtunni fi, wannan shine Yusufun nan da kuke zargi na a kansa. Suka ce a'a, sha'i ai kin ma yi ƙoƙari. Kaga shikenan, mun ba ku labarin wanda yake ta zagin wani gwamna ko aka kira shi aka yi ba shi wani abu, kaga an gama da wannan ko? Eh, tun da mutum ya ci ba sai baki ya kiɗi ke ji kunya ba. To dai ba ma son mu shiga wani abu daban. Da yawa mutum zai zo magana a baya da lokacin da bai shiga cikin abu ba, misali ce Allah tsine siyasa kaza, Allah tsine fati kaza, ina wani ina shiga harkar siyasa, aikin banza, aikin wofi. To wani kunnan da bi nufin da bihi. Kun gane karatun nan? Yau ba sai an kawo suna ba. Kada wa'azi ya ɗau a mutum ko wani abu, Allah tsine jami'a kaza, Allah tsine fati kaza. Malamai ku tsaya a iya inda kuke, ba daidai ba ne ku zuba kaza, ba haramun kuma Allah za a ɗauka. To fa zalikum allazi lumtunna ne. To ba a aibata mutane akan wani abu. Yanzu nan Allah sai ya tunda su zai huta. Kaga yanzu wanda ya maganganun nan da ba da kodin zai ce ƙarya ne. Yace Allahumma alayka bi kaza, Allahumma alayka bi kaza. Je da fashe da kuka, Allah kakka kawo lokacin da Amr da Zaidu za a ce suna ganin a yi kaza ba za su yi kaza ba a irin wannan fati mai kaza a ce. To kuma yanzu da aka shiri da kwana wala ba yadda ba shi ne da kwana ba. To Allah kiyaye, Allah tsare. Sai ni da kwana za a yi abin da ba ta to me za a yi? Ba abin da za a yi, ba abin da za a yi. To suratul Yusuf ta kawo mana irin wannan.
Suratu Yusuf ta kawo mana irin wannan. Mun gane ko? To hajjul lahi ma za wa shara in haza illa malakun karim. Qala fadhalikum alladhi lumtunni fihi. Daidai nan muke ai. Tace to wannan ne ba abin da ku kuke aibata ni bayan ba ku san abin da ni nake ji ba. Ku ba ku san abin da nake ji ba, kuna aibata ni. To ka daina aibata mutum, kana yi masa gori akan wani abu da ya faɗa, kai kana ganin kamar aikin banza yake. In aka jarabe ka da wani abu, wallahi sai ka yi wata kalma ka fi nasa. To Qur'ani kenan. Sai ta fito fili ta ce to kawai ga ma shi, wala qad rawatuhu an nafsi, ni ce ina ne shi gaskiya. Kaga tana da hujja ta faɗa, amma a bayan ta zo za ta yi wa alin hawara biya kafin su su na fata a fahimta. Fasta a sama sai ya ta ba da shaidar shi Annabi Yusuf daman bai neme ta ba. To su ma sai suka zauna a cikin wata kissa kamar da muke karantawa cewa suka kira shi su matan. To kai tun da haka ne ka haƙura mana ka biye mata. Sai ce a'a. Sai ka ce to tun da haka ne sai dai a saka a kuro. Sai ne wa wala illam yaf'al ma amuruhu, a cikin jawabin da take musu, in bai yi abin da nake umartarsa ba, laisu jannan, sai ya shiga kurkuku, wala yakunan min as-sabirina, sai ya kaskanta. Daman dai barazana ko a ce za a ɗaure ka ko ai kaza ko ai kaza, duka sunna ce ta rayuwa. Kala Annabi Yusuf da ya ga abin ya yawa sai ya ce rabbi, ya Ubangiji, as-sijnu ahabbu ilayya, ni wallahi in shiga kurkukun ma ba kurkuku ba, ba kurkuku ba. Ka san da wasu akwai kurkutu, akwai kurkudu, akwai kurkuku, akwai kurkuku, akwai kurkutu, akwai kurkudu. Kurkuku gurin ɗaure mutane, kurkudu ƙwaro ne da yake tafiya da baya, kurkutu kuma gidan tawada ne irin ƙurzumin nan. Wasu na kurkutu sai kurkutu. Mu je, ba Hausa za mu koya muku ba, mu tafi Ƙur'ani. Asijin ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, daga abin da suke kira na. Wa illa tasrif anni kaydahunna, ya Ubangiji, idan baka ji yadda wannan abin da mata suke damuna da shi ba, kada ƙoƙari ya sa fa asbu ilayhinna. Wata rana a juri kai menene rafi, to ya ce kada in faɗa kan lamarin nan. Wa akun minal jahilina, zama daga cikin waɗanda kan jahilina, wanda ba su da sani. Shikenan, tun da ya roƙi a sa shi a kurkuku, to za a sa shi a kurkuku. Allah ya amsa, za a sa Annabi Yusuf a kurkuku, amma da addu'arsa, saboda ya ga ai wani abin ai bala'in abin ne yake sawa a ɗauki ittikhadu a kafin da raraini. Mun kawo wannan misali satin da ya wuce. In aka duba wannan matsalar, waccan ta fi ta zafi, sa da ke ta ƙasa. Sai Allah ya amsa masa, za a sa shi a kurkuku saboda a tsare shi daga sharrinsu, saboda shi Allah mai jin addu'a ne kuma masani ne. Shine fa badalahum to min ba'd ma ra'ul ayati laysa nan, sai ya bayyana gare su shi wannan sarki da mutanen garin da lamarin matan, sai ga lalle shi wannan sarki zai sanya shi a cikin kurkuku har zuwa wani lokaci. An ce shekara 7 zai yi, amma dai shiga kurkuku sai sati na gaba idan muna raye, idan akwai yin damar yin haka. Shi dai lamarin na Allah ne, mun sallama wa Allah a cikin kowane irin lamari. Za mu tsaya nan, za mu ji me aka yi a cikin kurkukun, yaya aka yi, wata dama kuma aka samu a kurkukun. Shin in mutum ya shiga cikin bala'o'i, wannan bala'o'in da ya shiga kuma sai ta hana shi bautar Allah? So ake duk damar da ka samu ta buɗe ma ƙofar shagaltuwa da Allah. Kuma za mu ji da ya shigan wa'azi ya kama, ya musuluntar, ya kaza ya kaza a cikin kurkukun. Kuma daga cikin kurkukun, daga nan, daga kurkukun sai zama minista. Ai mu ma mun yi shugaban kasa nan, daga kurkuku ya zama, ya fito ka sai zama shugaban kasa. Kuma ku da labarin a Najeriya akwai wanda daga kurkuku ya fito ya zama shugaban kasa. Duk wannan Qur'ani ya kawo irin wannan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله.
Alhamdulillah. Fatiha 7